Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ya haɗiye wani yawo ƙirjinsa yana dukan uku-uku ya ce, "Mama, na saki Lubna tun kafin na kwanta a asibiti." Ba mama ba, har Mufida da Rafi'a da ke ƙoƙarin shigowa sai da suka daskare a wajen. Maganarsa ta razana su. Cikin tsawa mama ta ce, "Umaru, ba ka da hankali ne? Ko kuwa ka fara shaye-shaye ban sani ba?" Ɗago jajayen idanunsa yana kallon ta cikin girmamawa ya ce, "Wallahi mama, ba na shan komai. Amma idan kin bani dama, zan faɗa miki dukkan abin da ya faru har na sake ta." Wani huci mama ta sauke har da hura hanci ta ce, "Ina jin ka." Ya Umar ya sauke ajiyar zuciya sannan cikin nutsuwa ya fara zayyana wa mama komai. Rafi'a da Mufida sai hawaye suke yi. Mama kanta jikinta ya yi sanyi. Wani ƙauna da tausayin ɗan nata suka ratsa ta. Tabbas tana matuƙar son ‘ya'yanta. Masifar son kuɗi da hange-hange ne kawai suke dakushe ta. Ya Umar ya yi shiru a yayin da ya kai ƙarshe zuciyarsa sai zafi take yi da raɗaɗi. Ji ya ƙirjinsa ya fara nauyi. Addu'ar nan ta yaye baƙin ciki da tafiyar da ƙuncin zuciya ya fara ambata. Ya Allah, ni bawanka ne kuma ɗan bawanka kuma ɗan baiwarka. Makwarkwaɗa a hannunka take, makwarkwaɗata a hannunka take, hukuncinka zartacce ne a kaina. Kuma ƙaddararka gare ni mai adalci ne, ina roƙonka da kowane suna naka wanda ka ambaci kanka da shi ko ka saukar da shi a cikin littafinka ko ka sanar da shi ga wani daga halittarka ko ka keɓance kanka da saninsa a cikin ilimin fake da ke wurinka da ka sanya Alƙur'ani ya zama kaka ga zuciyata, da haske ga ƙirjina, da kwaranyewa ga baƙin cikina da kuma mai tafiyar da damuwata. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukli wal jubni wa da'ad dini wa galabatir rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga damuwa da baƙin ciki da gajiyawa da lalaci da rowa da ragwantaka da nauyin bashi da rinjayen mazaje. A hankali ƙirjinsa ya fara rage nauyi, zuciyarsa ya fara sanyi. Wata nutsuwa ce ta fara riskarsa, babu abin da yake yi sai sauke ajiyar zuciya. Da sauri Rafi'a ta buɗe firiji, ruwa ta ɗauko ba tare da ta nemi kofi ba ta miƙa masa, shi ma bai tsaya tambayar kofin ba. Ya ɓalle murfin yana kwankwaɗawa cikinsa sai da ya shanye ruwan nan tas sannan ya dire gorar. Dama ƙaramar gora ce. Kansa ya ɗaura jikin kujera yana sauke numfashi a hankali. Bayan wasu ‘yan mintuna nutsuwarsa ta dawo gaba ɗaya, har baƙin cikin da mutane suka cusa masa ɗazu wajen neman aiki duk ya kwaranye, sai ma wani nishaɗi da farin ciki da ya mamaye sa. Maganar mama ce ta sauka a kunnensa cikin tausayawa ta ce, "Allah ya kyauta. Sai ka dage yanzu ka fara neman aiki da takardunka. Dama kai ne ai tuni ka ƙi, yanzu da aikin ka yarda ya sama maka a lokacin da ya baka zaɓi. Yanzu da aikin ka yarda ya sama maka a lokacin da ya baka zaɓi, ai ka ga da hakan bata faru ba ko?" Kallon mama yake yi ƙur da mamaki, wai ita har yanzu bata yi laushi ba ne? Wai sai yaushe ne mahaifiyarsa za ta daina wannan masifaffen son kuɗin nata da hange-hange? Wata zuciyarsa ta ce addu'a kawai za ku ci gaba da mata. Yana nan zaune har ta gama surutunta. Jin an kira sallar isha'i ya miƙe mata salama. A waje ya tadda ƙannen nasa mata duk sun yi tagumi. Ya taɓa Mufida da ke kusa da shi, "Ke, lafiyarki kuwa?" Firgigit suka dawo hayyacinsu, "Babu komai yaya, okay. Tom na wuce, sai da safe." "La yaya, mun fa kusa gama abinci, ka tsaya ka ci mana." "No, na gode, sai da safe," ya faɗa yana fita. Rafi'a da Mufida suka bi shi da kallo cikin tausayawa. Kai tsaye gidansu ya nufa, bai shiga ba sai da ya yi sallar isha'i a masallacin unguwarsu, sannan ya shiga gida. Tun a tsakar gida ya ga canji, don yau gidan ya sha gyara. Yana shiga babban falo wani ƙamshi mai daɗi ya bugi hancinsa, duk da babu komai a falon sai agogo. Amma ya sharu tas sai ƙamshi ke tashi. Jin tafiya a bayansa ya saka shi ɗagowa da sauri. Asma'u ce sanye cikin doguwar riga ta atamfa, kayan sun yi bala'in zama a jikinta ɗas. Ta ci kwalliya ta alfarma. Sai bulalar ƙamshi take yi, cike da yanga ta ƙaraso gare shi, shi kam tsaye yake gingiringim.
Tamkar wani gunki. Har ta ƙaraso gare shi amma bai motsa ba. Cike da mamaki Asma'u take kallon sa, me ya same sa haka? Ko kuwa kwalliyar ta ce bata yi ba ne ba? Shiga ta yi bin jikinta da kallo tamkar mai neman wani abu. Can ta ɗago tana kallon sa ita ma, ya Faruk, lafiya kuwa? Firgit ya dawo hayyacinsa tare da sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. ‘Yan kame-kame ya fara na basarwa, no, babu komai. Ya faɗa yana nufar ɗakinsa. Binsa da kallo ta sai kuma ta taɓe baki. Ka dai ji da shi. Ta yi maganar tana masa gwalo. Ya Umar na shiga ɗakinsa ya zube bisa katifar da ta sha ɗan karen gyara. Lumshe idanu ya yana murmushi, ya daɗe bai ji farin ciki irin na yanzu ba. A 'yan watannin nan ya ma manta shi A 'yan watannin nan ya ma manta shi mace ne ko kuwa namiji, kwata-kwata baya jin wata sha'awa ko son kasancewa da mace. Damuwa ta mantar da shi farin ciki da nishaɗi. Yau kam Asma'u ta tunatar da shi ko shi waye. Damuwa ta mantar da shi farin ciki da nishaɗi. Yau kam Asma'u ta tunatar da shi ko shi waye. Ɗan kwalliyarta ta saka sa begen wani abu. Babu ƙarya yarinyar tana da jiki irin na mata, masha Allah. Hannu ya kai ya shafa sumar kansa wanda ba gayu ba ne ya saka shi tara ta, a'a, damuwa ce kawai da rashin lokacin kai. Tashi ya zaune yana mai bin ko'ina na ɗakinsa da kallo. Komai tsaf kamar ba ɗakin da ya zama bola ba a cikin kwana 4 da suka wuce. Ajiyar zuciya ya sauke tare da furta alhamdulillah ala kulli halin. A gaggauce ya tashi ya cire kayansa, wanka ya shiga sauri-sauri ya kammala don yana burin sake ganin Asma'u da kyau. Bai wani ɗauki dogon lokaci ba ya gama shiryawa cikin wando iya gwiwa da ƙaramar riga mara hannu. Turare ya fesa sannan ya saka slippers ya fito babban falon da yake tamkar zaure. Babu kowa a falon, Asma'u ta koma ɗakinta. Shi ma ɗakin nata ya nufa, tana a falonta zaune kan tabarmar da ta shimfiɗa. Waya take ta latsawa tana kallon hotunan ya Umar sannan yana Umar Faruk ɗinsa. Tana ɗan murmushi don sanda aka yi hotunan yana wasa da Naira ne, shi kansa yana son hotunan sosai. Ya ɗan daɗe tsaye yana ƙare mata kallo, ganin bata san ma yana yi ba ya mata gyaran murya. Jikinta har rawa yake yi wajen ɓoye wayar, bai ce da ita komai ba ya zauna kan tabarmar. Sai da ya zauna sannan ya miƙa mata hannu alamar ta bashi wayar ya gani. Idanu ta kwalalo masa waje, ya Faruk, ba fa wani abu ba ne ba. Am, na sani, ki bani dai. Maraice fuska ta yi tamkar za ta fasa kuka, don ba ta son ya ga me take kallo. Allah ya ba wani abun Allah ya ba wani abun asha ba ne, hotuna nake kallo. Hotunan waye? Ya magana cike da cin magani. Am, namu ne fa ni da su Hasiya da Fati. Ba ta ma bari ya tanka ba ta miƙe ta fita don kawo masa abinci. Binta ya yi da kallo duk da bai yarda da ita ba. Yana nan zaune ta shigo da tiren abinci, kallon tiren ya yi da ke ɗauke da komai sabo. Kuloli, kofi, cokula, plate duk sababbi. Kallon ta yi da kyau, yanzu kan fuskarsa a matuƙar ɗaure take. A yatsune ya ce, waɗannan abubuwan fa ina kika samo kuɗin siyan su? A ɗare ta kalle sa muryarta na rawa ta ce, am, ya Faruk, sauran kuɗin wayar nan ne dama. Na bawa Fati ta siyo mana saboda na ga ko kofin shan ruwa babu a gidan nan. Dama so nake ka kammala cin abincin na maka bayani amma ka yi haƙuri. Na yi abu ba tare da neman shawararka ba. A hankali ya furzar da huci daga bakinsa yana kau da kai daga gare ta. Jiki a sanyaye ta haɗa masa abincin a gabansa. Tuwon masara ne da ya tuƙu da kyau sai kuma miyar kuɓewa ɗanya da ta ji ɗanyen kifi da daddawa sai ƙamshi ke tashi a jug ɗin. Sai ƙamshi da ke tashi a jug ɗin kam zoɓo ne shi ma. Sai ƙamshin kayan yaji yake yi. Tun kafin ya fara cin abincin ƙamshin yawunsa ke ta tsinkewa. Sosai ya ƙagara ya fara saka lauma amma jin kai da ƙasaita irin ta mazaje ya saka shi matsewa har da kau da kai gefe. Cikin sanyin murya Asma'u ta ce, yaya please ka ci abincin don Allah kada ka min horo a kan haka. Tausayi ta bashi don muryarta har rawa take amma bai ce komai ba. Hannunsa ta kama ta saka a cikin ruwan da ta ajiye a robar wanke hannu. Fes ta wanke hannun yana jin ta, bai ankara ba ya ji hannunsa a cikin miyar. Kallon ta ya da sauri ta langaɓe kai gefe tamkar za ta fasa ihu. Ko na baka da kaina, ta yi maganar hawaye na zirara a kumatunta. Kaɗan ya rage ya fashe da dariya amma sai ya gimtse ya antaya mata harara ma. Tashi ta tamkar mara laka ta shige bedroom, shi kuma ya raka bayanta da murmushi.
Tana shigewa ya fara saka loma yana lumshe ido saboda daɗin da tuwon ke masa. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya wanke hannunsa. Tuwon ya ɗiba a plate ya tafi ɗakinta don ya san ita ma bata ci ba. Kwance take a kan katifa rubda ciki, da alama ma kuka take yi. A ransa ya ce, idon kuka kenan. Zama ya a bakin katifar yana ambatar sunana. Husna, tashi ki ci abincin. Shiru ta masa, bata yi ko da motsi ba. Ganin haka ya kamo hannunta yana murzawa a hankali, zumbur Asma'u ta tashi zaune. Tana muzurai, wani yar ta ji yayin da yake murza tafin hannunta. Ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗora plate ɗin abincin saman cinyarta. Maza ki cinye shi tas. Fuska ta shagwaɓe tana turo baki, ni ma na ƙoshi tunda kai ma baka ci ba. Ido ɗaya ya ɗage yana kallon shagwaɓa, sai kuma ya yi murmushin gefen baki yana faɗin, wa ya gaya miki ban ci ba? Sai da na kusa cinyewa ma na kawo miki sauran. Ya Faruk, da gaske? Kansa ya jinjina mata. Bismillah ta fara cin tuwonsa, shi kuma cikin dabara ya ɗauki wayarta ya fara bincike. Ganin hotunansa take kallo ɗazun ya saka shi sauke ajiyar zuciya. Ta yi sakare tana kallonsa don mamakin wannan ajiyar zuciya. Sai da ta gama tsaf ta je ta wanke hannu sannan ta dawo ta zauna a bakin katifar. Hannunta ɗauke da kuɗi masu ɗan yawa har kashi biyu. Na mene ne? Ya faɗa ba tare da ya karɓa ba. Zan maka bayani ai. Yau bayan fitarka, Inna ta zo gidan nan ta kawo mana kayan abinci sannan ta ce na baka waɗannan kuɗin. Ta nuna masa kashi ɗaya a cikin kuɗin. Waɗannan kuma na sauran wayata ne, sai dai ka yi haƙuri. Na taɓa wasu a ciki. Amma ya Faruk, na yi wani tunani, me zai hana shagon nan na ƙofar gida ka zuba kayan provision a cikinsa har mu ga abin da Allah zai yi a kan neman aikin naka. Kyawawan idanunsa ya tsira mata yana mai kallonta cike da so da tsananin ƙauna. Tun Asma'u tana yarinya yake son ta, amma wasu abubuwa suka hana shi nunawa da kuma soyayyar Lubna da ta ruɗe shi. Kasancewarsa mutum mai son wayayyiyar mace, ji yake tamkar ya rungume ta, amma ba zai yi hakan ba don gudun kar ta raina shi. Jin ya yi shiru, ga shi kuma ya tsira mata idanu, ta ce, ya Faruk, me ke faruwa ne? Ko shawarata ba ta yi daidai ba ne ba? Ajiyar zuciya ya sauke, a'a Husna, shawarar ki ta yi amma ki bari zan yi tunani. Kuɗin Inna kuwa gaskiya ba zan amsa ba, za a maida mata abinta. Idan ni har ban bata ba a matsayinta na uwa a gare ni, to bai kyautu na karɓa daga gare ta ba. Yaya kenan. Ka san dai halin Inna sarai, wallahi na tabbata ba za ta amshi kuɗin nan ba. Tunda har ta yi niyya, amma ka gwada ka gani, don kun fi kusa. Hararar ta yi, ko kina kishi ne? Asma'u ta zaro idanu waje, ya Faruk, ni kam kishin me zan yi da kai? Bayan Inna ta ba mu labari tun kan ta same mu kai ne ɗanta. Yanzu kuwa da ta same mu ba za ta taɓa haɗa soyayyarka da tamu ba. To ka ga idan ma na yi kishin ai na yi a banza. Amma fa ina ɗan yi kaɗan. Ta yi maganar tana dariya da masa gwalo. Shi ma murmushin ya miƙa hannu zai cafko ta, ta zulle, filo ya ɗauka ya jefe ta da shi. Wallahi na kula yarinyar nan kin raina ni fa. Hannu ta sa ta kare kanta daga filon, cikin dariya ta ce, Allah ni ban raina ka ba. A shagwaɓe take masa magana. Shi kam ya yi sakade yana kallon yadda take yin dariya. Kyawawan fararen haƙoranta suna burge shi. Sai da ta miƙe tsaye sannan ta ɗauki filon ita ma ta jefa masa. Ta antaya da gudu ta yi waje. La la la, ni kika jefa ma filo? Lallai yau jiki magayi ne. Ya magana yana miƙewa ya bi ta a baya da filon. Tana ganinsa ta fita babban falo da gudu tana dariya. Zagaye falon suke ta yi yana tila mata filo, ita kuma tana gudu. Sun kai wasu mintuna a haka har Asma'u ta gaji sosai ta fara bin bango tana haki. Taku biyu ya damƙo ta, zille-zille ta fara tana faɗin, ya Faruk, na tuba, Allah ba zan sake ba. Za ki gaya min hakan ne idan kika horu. Gaba ɗaya ya ɗauke ta ya koma ɗakinta. Sai faɗin ya yi haƙuri take yi, Allah ba za ta sake ba. A haf yarinya, zancen kike so kuma. Ai daga yau idan an ce kin min rashin kunya ba za ki sake ba kuma. Wayyo na inna, please. Na rantse ba zan sake ba. Zuwa yanzun kam da gaske tsoronsa ta fara. Zuwa yanzu kam da gaske tsoronsa ya fara shigar Asma'u, kar dai mutumin nan ya ce mata wani abu zai mata. Na shiga uku ni Asma'u, wallahi tsoro nake ji. A tsorace ta yunkura za ta tashi ya damƙo ta da sauri suka faɗa saman katifar a tare. To masu sauraro, a nan za mu dakata.